Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku, barkanku da yau rana mai albarka, da fatan kun yi sallan Juma'a lafiya.
Da Allah ku ji wannan rami, wannan ƙaton rami a tsaka hanya mai hitowa daga Agadez zuwa Arlit. Ku ji wancan ramin shi ma, kuma ku diba ku ga irin yadda wannan hanyar ta garkare haka.
Wannan shahararren ɗan jaridan wanda kun saba ganin shi yana ma Baba Tchiani interview, ko kuma in kuna kallon labaran RTN, da suka yi ziyara suka diddiba hanyoyi wanda gyaran da Faransa ta yi mana bayan shekara fiye da 55 suna kwasa mana uranium. Zan sa muku bidiyon shi cikakke a ƙarshen wannan bidiyon namu na labari, sai ku yi haƙuri ku saurara. Sannan kuma Baba Tchiani ya tai wani wuri a Niger da ake kiran shi Asamak. Mahaɗa ce, frontière tsakanin Niger, Algeria da Mali, da a dukka tarihin Niger ba shugaban ƙasan da ya taɓa tafiya wurin. Cikin labaranmu na yau da sauran labaran ƙasarmu Niger. Asamak mahaɗa wanda take haɗa Niger, Algeria da Mali. Wannan mahaɗa ce wanda yawancin 'yan gudun hijira in an watso su daga wajejen Algeria musamman nan suke wahala. Mahaɗa ce wanda tana da dauri sosai na cikin yaƙi da ta'addanci. Mahaɗa ce wanda tana da fili da yawa, tsawo gare ta tsakanin Mali da Algeria da Niger. A duka tarihin Niger babu shugaban ƙasan da ya taɓa ɗaukan wannan haɗarin ya riƙa zuwa wa'innan wuraren a cikin Niger. Gashi mun gani zuwan General Tchiani a Arlit, wanda zuwan shugabannin ƙasarmu ga Arlit kawai suna tahiya ne a jirgi su je su nuna da cewa an buɗe wani wuri ko sun diba wani wuri na buɗe uranium, shaf shaf su tashi su koma. General Tchiani a mota da shi da tawagan shi suka tafi suna diba wannan wurin dalla dalla. Cikin abu ne wanda Baba Tchiani yana nuna ma 'yan ƙasa da cewa shi ya zo mana ne don ƙasa, ya zo mana ne don gyaran ƙasa. Wallahi darasi ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata mu 'yan Nijar mu riƙa lura da shi. In mun ci gaba da cikin labarun ƙasarmu Nijar, alƙawali, kyan alƙawali riƙe shi. General Tchiani a tafiyan shi Tilaberi a watan Oktobar, farkon watan Oktobar da ya tayi, ya yi magana hanya wanda ba ta da kyau, musamman ma hanyar da take haɗa wajejen Feriya da Tera. Sai muka gani a cikin wani Conseil des Ministres da aka yi, na manta, wasu 'yan watanni da suka wuce, an yi zama an yi maganan za a fara gyaran wannan hanya. Kyan alƙawali cikawa, hanyar nan jiya minister mai kula da harkokin gine-gine sun je sun fara aiki na wannan hanyoyin wanda tsawonta tsawon kilomitar 112. A ce yanzu a Nijar an fara dibawa ana gyaran hanya, wai ba kawai alƙawali ake ba, sai a zo a yi kilomitar 10 kuma sai a ce an kashe miliyar 200. Yanzu Nijar kinmu gashi nan alhamdulillah, in mun amshi kuɗi daga wani bankin duniya ana sa su don a yi aiki da su cikin program ne wanda Nijar ta amshi bashin bankin duniya, kuma yanzu gashi nan bashin nan ba zuwa ya cikin aljihun shugabanninmu ba, zuwa ya gashi nan an sa shi cikin projet ana yin shi. Kuma ba kamfanin Faransa aka ce yayi wannan aikin ba, irin su Bolloré da suke zuwa suna ɗan mana ƙaramin abu su tashi su tahiyan su. Wannan kamfani ne na Niger wanda yana da experience bai wurin hanyoyi, shine aka ba wannan kwangilan ta yin kilomitar 112 a cikin tsakanin Tera da Feriya, kuma an ba su lokacin wata 14 kenan, shekara da wata 2, don su ƙare wannan aikin, tun da déjà shine an fara shi, babu ɓata lokaci. Haka kuma cikin ƙoƙarin sojawa banda kare ƙasa da suke yi, musamman ma wannan karan Garde Nationale namu sun tahi, wanda shi da kanshi babban jagoran Garde Nationale gaba ɗaya namu na Niger shi ma ne ya tayi da shi wurin da ake ba da jini a cikin Niamey, da ɗaruruwa Garde Nationale da wasu hamma suka zo da matansu suka je suna ba da jini. Suka ce abu ne wanda wajibi ne suke yi na cewa yau in ka ba da jini zai iya ceton rayuwar mutane. Daga bakin ita da kanta directrice centre da ake ba da jini a nan Niamey ta ce a lokacin nan na yanzu na cewa damuna ta ƙare, akwai wasu rashin lafiyoyi da yawa da suke damun mutane a Nijar. To a ce yanzu mutanen nan ga sunan sun zo sun ba da kyautan jini, abu ne wanda zai ceci rayuwar mutane. Ku ba dai ƙoƙarin da sojawanmu suke yi banda tsaron ƙasa cikin daji da yaƙi da duka wasu sace-sace, kuma wasu smuggle na ƙwaya da bindigogi, suna zuwa suna ba da jininsu nan. In kun je a Faransa aka ce littéralement A haƙiƙance suna zamnawa a kujera, a ja jininsu, a je a aje, don in lokacin wani marasa lafiya ya zo su je su bada. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce ma Garde Nationale kinmu sannu da ƙoƙari. Sonidep kuma wurin samun 'yancin kai, tunda a man fetur kin Niger yau akwai wurare wanda aka sa a hannun Niger, na Niger ne 100%. Niger za mu yi abin da muka ga dama da su wajejen Agadem da Bilma. Wurin wannan shirye-shiryen Sonidep ta je har ta gina wuri inda ma'aikata za su zamna, ma'aikata farar hula kuma da ma'aikata sojawa, tunda ba za a yi wuri cikin daji ba, ba tare da tsaro ba. Har an gama wannan ginin, an gyara shi. Wannan cikin shirye-shirye ne tunda Niger ta ɗauki hanya za su yi rijiyoyi namu na kanmu, ba wai tare da wasu ba. Muna iya neman wani partenaire daban wanda ba 'yan China ba. Kuma akwai block wanda aka ba mu, su ne a hannun Sonidep aka sa su. Sonidep ce cikin 100% za ta san yadda ta saida su, yadda ta san yadda za a riƙa haƙo mai, yadda ta san da suwa za su yi cooperation, kuma ta yi décider in za ta ci gaba ne in an fara haƙo mai su hidda shi ta Benin, ko kuma mu haɗa kamar yadda muka gani mun yi maganar yin pipeline tare da Chadi, a hidda shi ta hanyar Chadi ya bi ta Cameroon. Ko ma me ake, wani albishir ne mai kyau ga ƙasar mu Nijar wurin samun 'yanci, musamman ma na harkar bunƙasa arziki. Daga ƙarshe sai mun zo lokacin da zan sa muku bidiyon hanyar Arlit da gyaran da Faransa ta yi mana na uranium, na cewa shekara 55 da suna ɗaukar mana uranium, gaskiya sun gyara mana ƙasa. Amma nan uwa ba wai Faransa ba kawai zan mu yi magana, tunda ta yi aikin nan ne. Faransa ta ci zarafin 'yan ƙasa, ta ci zarafin ƙasa, ta wulaƙanta mana ƙasa tare da haɗin kai 'yan siyasanmu, shugabanni, ministrori, wasu manyan darakta, da su ne aka haɗa baki aka bar ƙasarmu a wulaƙance, a yunwace, a talautace. Gashi nan ku ba ku gani hanya wanda bata huce kilomita 200 da wani abu ba, wanda inda aka ci gaba hanyar nan in ana yin ta da hanyar kirki a ta ɓace, a yi tafiya cikin awa 3 ko awa 4 a ɓace ma wai kenan, tunda akwai ƙasashen kilomita 200, a ce yanzu hanyar nan kilomita 250 ne a ɗoka, to awa 2.5 ne zuwa awa 3 zaka yi ka isa wurin. Amma ku ji daga bakin direbobi masu bin wannan hanyar kwana nawa suke don su yi Agadez Arlit. Sai ku sha kallo insha Allah.
Da Allah ku ji wannan rami, wannan ƙaton rami a tsaka hanya mai hitowa daga Agadez zuwa Arlit. Ku ji wancan ramin shi ma, kuma ku diba ku ga irin yadda wannan hanyar ta garkare haka. Wannan ma wai a ce guduran ne a wurin nan, cewa da kwalta ita ce ta zaizaye. Tsawon kilomita 230 da wani abu haka wannan hanya take daga Agadez zuwa Arlit. Wannan hanyar yau shekaru fiye da 50 kenan da ƙasar Faransa take cin moriyar wannan hanya. A nan take kwasa arzikin uranium daga Niger a je a Faransa da shi. A kinna wutar lantarki mutanen Faransa su yi amfani da ita. Mu kuma a nan Niger muna a cikin duhu kullum, sai tsinke wuta, sai coupure, amma su can suna morewa. Ba mu ga hanya, ba mu ga lahiyar jikinmu, dabbobinmu, dazuzzukanmu, gandun daji duk sun bi sun lalace a wannan yanki. Mun yi ta haɗuwa da motoci ƙanana da manya, mafi yawansu sukan baro wannan hanya ta kwalta su sauka ƙasa saboda ta yi sauƙin tahiya. Waɗansu motocin ma sun lalace a hanya, kamar misalin wannan direba da muka ishe yana gyaran motarsa bayan ta lalace.
Sai cewa su ne ma sai ka samu motar, sai ka samu motar.
Ga dai ra'ayin waɗansu daga cikin direbobin da muka yi kitibis da su akan wannan hanya ta Agades zuwa Arlit.
Tunda muka taso da Agades har muka kai Tagaza, cikin ma muna tai muna gyara ne. Ko yanzu kun mu taso da Tagaza, gashi kun mota ta lalace mu na bisa hanya, mun shigo ramu yan gargada, sai a hankali wallahi. In mun biyo hanya ramu gargada sun yi yawa wallahi, ga hanya ba ta da kyau, tun da nan sai Arlit. Wallahi ba ta da kyau, sai dai a hankali wallahi.
A kowane lokaci haka kuke?
Wallahi a kowane lokaci haka ake.
A kowane lokaci haka ake wallahi. Muna wata da Allah a taimaka a gyara muna saboda mu ji daɗin hanya, mu ji daɗin tahiya.
Gaskiya hanyar nan iya bakin gwargwado muna shan wahala. Yanzu kama yanzu ka tashi daga Agadas, in ka taso da asuba, ka yi saurin duniya ka je Marabar Ciro zuwa har la'asar, kuma kaga ba a tafiyar dare. Kaga akwai ƙalubale bisa hanyar nan. Muna roƙon Allah, Allah ya taimake mu da a waiwaye mu a duba hanya daga Agadas zuwa Arlit. Wallahi hanyar ba daɗi.
Ko gajiya ma yanzu kaga tasowa ne duka bakin tan 40 ne bisa ga motata. Shekaran jiya tun 11 na rana na baro Arlit. Yanzu gashi shekaran jiya na zo na samo RTA na haƙura nan. Yanzu jiya daga RTA na taso muna tafa sannu sannu sai ƙarfe 5 na maraice na samo Ciro an bar shi ma. To yanzu da sayan ga shine muka taso, kuma Allah ya bada iko mu samu mu shiga ko kamar 12 na rana ko zuwa ƙarfe 1 na rana.
Kwana 3.
Kwana 3, kaga dai gaba ɗaya kilomita 240 na. In lahiya lahiya bugu guda rana guda zaka cinye ta. Tunda yanzu kaga misali ta bar kalla yanzu daga Agadas ka ce kana son Zandar, kilomita 430 ne. Nan kuma 240. To amma daga ce ka taho Arlit daga Agadas, gwamma ka ce ka tafi Zandar ko ka tafi Furancin Nigeria ma ya yi ma sauƙi.
Eh, ta iya yanzu dai bamu da tabbat ga gurin da zaka je, ko zaka je Arlit yau, ko zaka je RTA, ko zaka je Ciro, baka sani ba.
Ta ɗaya ake.
Eh, ta dai miki. Yawwa, tunda yanzu dai daga gida dai zawwa nan na kai kwana 3 ko 4 daga Zandar zawwa nan kwana 4.
To daga Agadas zuwa Arlit ɗin nawa, kwana nawa?
Eh, babu yanda bata yi. Wani bi in ta baka haɗin kai Allah ya rema kwana ɗaya ka shiga. Yanzu nan wata da muke mu je mu samu RTA mu kwana. In mun samu RTA mu kwana muka asubanci, insha Allah zuwa azawar la'asar mun shiga.
Tahiya kilo 200 sai an kwana hanya.
Sai ya wuce wai. Kai wanda kai kwana guda ne kai sa'a. Wanda kai kwana guda kai sa'a. Wani kwana 3 babu yanda bata bada.
Shi yasa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani a wannan karon ya ce bari in zo takanas in gane mai idona, saboda gani ya kori ji, in ga yaya hanyar take, wane hali mutanen Arlit suke a ciki, wace wahala ce al'ummar da ke wannan yanki take sha akan wannan hanya. Gashi nan a hanya ya zo kuma ya gani. Abin da ya saura mataki saboda sauƙaƙe ma talakawa halin rayuwa a wannan yanki.
Baba Cani sai dai mu ce Allah ya kama mishi bisa wannan alƙawarruka da ya ɗauka. Allah Ubangiji ya kawo mana lokacin da za a yi gyaran hanyar ga wanda Allah ya sa yana da yawan rayuwa ya gane ta.
Muna wata wannan shugaban ƙasar da ya hau, Allah ya ba shi ikon da zai gyara mu hanya. Muna jin murnar da yake yawon wannan cikin ƙasar mu wannan, yanda ka san kamar uban da ya ahe mu muke jin daɗin shi.
To, kun ga dai gyaran da Faransa ta yi ma ƙasarmu tare da haɗin kan 'yan siyasa da wasu ma'aikatan ƙasarmu Nijar tsawon fiye da shekara 55. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.